To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. A hankali ya ɗan kalli Ammi, ganin da gaske take isa ya wuce ya fita zuciyar shi ba daɗi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun da ya auri Halima bai taɓa kwana a side nata ba. Duk da yana da ɗakin shi a wajen. Kawai he just want to be a better husband. After maganganun da Amma ta mai. Side nata ya wuce. Halima na zaune ta ji ana sanar da zuwan shi. Gabanta sai faɗuwa yake. Many things ke damunta, ciki har da mugun kishi. Jin yayi wani aure kuma wai 'yar baffan da Muji ya aura. Duka labarin ta ji tsaf. Har yau ta kasa getting mom, duk da ta ji an ce kotu za a shigar da su. Shigowa cikin ɗakin yayi ya kalle ta, ta rame sosai. Sai kallon shi take. Mai da kofan yayi ya juyo ya sake kallon ta cike da so da kewa ta ce, "Barka da shigowa mijina, mijin Halima." Ɗan gyaɗa mata kai a natse ya ce, "How are you?" A hankali ta ce, "Fine." Gyaɗa mata kai ya zo zai wuce, da sauri ta taho. Ta kama hannun shi, da sauri ya juyo ya zuba ma idanunta idanu. Cikin raunin murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara maka abubuwan da na maka a baya ba. I promise to be a better wife. Daga yanzu kai ne jagaban rayuwana. Ba zan ƙara kuskuren da na yi a baya ba." Yana kallon ta a hankali ya ce, "Are you sure?" Gyaɗa mai kai ta da sauri, hakan ya sa gently ya buɗe mata hannu. Da sauri ta zo ta shige ƙirjin shi, ta ƙanƙame shi. Sai kawai ta fashe da kuka, hannun shi ya ɗaura a bayanta yana petting. Sai kawai ya fara tuna Rashida. 'Cause this is how he feel. "I'm hungry, kin yi girki?" Da sauri ta fito daga cikin shi ta ce, "Eh, na yi girki, mu je ka ci." Ta kama hannun shi zuwa dining. Cukula ya gani, kujera ta ja mai ya zauna. Ta buɗe rice and beans ta dafa. White da miya da ya ji naman kaza. He love plenty meals on table. Ya ga varieties daban-daban. This is just him. But still she tried the happiness ta shiga zuba mai. Ta kawo gaban shi ta sa mai spoon. Sannan ta wuce kicin ta fito da crisps da bottle water ta kai mai. Za ta buɗe crisps ɗin ya ce, "No, just give me water. Na daina shan all these kind of drinks. Make me fresh fruit juice next time." Gyaɗa mai kai ta ce, "To sarki na." Ita ma zuba nata ta yi suka fara cin abinci. Is good, sun ɗan yi nisa suna cin abincin, a hankali ya ce, "Halima." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Na'am." Ijiye spoon ya ce, "I know kin ji labarin. But it's my duty to tell you na yi aure. I have a second wife, sunanta Rashida. She happened to be yarinyar Baffa na Muji." Abu ta ji ya tsaya mata a wuya, ta daure ta ce, "Eh, na sani." A hankali ya ce, "Our marriage was not like the usual one. But still ki rubuta min anything kike so, I will give you." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode mijina." A hankali ya ce, "Presently tana wajen Ammi. But a GRA za ta zauna ita, not here." Wani kalan daɗi Halima ta ji. 'Cause ta fi son ita kaɗai ne sarauniya a gidan nan. Gently ya ce, "How many days kike so na dinga muku?" Da sauri ta ce, "Kwana uku uku." Gyaɗa mata kai ya ce, "Okay." Ya yi shiru, sai can ya ce, "Ban san tashin hankali. Ban san damuwa, ban san gulma. Ban san makirci or anything. I want peace of mind. I will never intentionally hurt you to please anyone. Same goes for my second wife." Wani abu Halima ta ji jin yadda yake addressing nata wani wife. A hankali ya ce, "Ke babba ce, act like one, okay? Ko me aka miki, talk to me, refer to me, not to wasu." Gyaɗa mai ta yi a hankali ta ce, "Insha Allah ba zan taɓa zama sanadin ɓacin ranka ba. And I pray Allah ba ku zaman lafiya. And I have good news." Da sauri ya kalle ta, ɗan murmushi ta ce, "I have missed period ɗina for 7 days yanzu. Maybe we are having baby." Murmushi ya saka mata mai laushi, a hankali ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Da sauri ta ce, "Za ka yi ni hospital gobe?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, idan na gama da fada." Wani irin daɗi ta ji ba na wasa ba. Ta hau murmushi, shi kuma ya tashi ya ce, "Let me go and shower." Ganin ya wuce sama ba ƙaramin daɗi hakan ya mata ba. Sama ya wuce, ita kuma ta tashi a gurguje ta yi clearing table ɗin. Ta kai kwanukan kicin ta fito ta wuce ɗakinta. Magungunan matanta da ita da mamanta su ne suka kashe kusan 5 mil aka mata. Ta ɗauka ta sha. Wanka ta shiga, ta fito ta shafa turaruka, sannan ta sa wata rigar bacci na net. Babu abin da ba a gani a ciki.
Ta buɗe ƙofa ta fito. Ta wuce ɗakin shi ta buɗe ƙofa. Daidai yana fitowa daga bayi. Tsayawa ya can ɗaure da tawul a waist ya bi jikinta da kallo. Yana tuna every single details na jikin Rashida. Yanda ya tsare ta da idanu, wani daɗi Halima ta ji. That means ta fi matarsa komai. Wannan da ya kafe ta da idon, ɗauke kai Riyad ya da sauri. Yana ma kansa faɗa, not all fingers are equal. Wasu mata sun fi wasu wani abu. So Halima is beautiful just the way she is. She don't have to have body like Rashida. Wucewa ya wajen kayan shafansa. Ya shiga shafe-shafe ta baya Halima ta zo ta rungume sa. Tana manne mai. Do you need any help, yallaɓai? Assistant ɗinka is here. Ta yi maganan tana tura hannunta a ƙasa ta cikin towel ɗin shi. Ta ɗaura a kan dick ɗin shi. Ɗan limshe idanu Riyad ya ce, "Are you sure? Is that assistant job?" Matse jikinta ta yi a nashi ta ce, "I just happen to miss that particular something." Murmushi kaɗan ya yi ya ɗau turare ya fesa. Yana ji yadda take taɓa shi sannan ya juyo ya taho gadon da sauri ta sa hannunta ta kashe wuta. Ta ja tawul nashi ta yar. Ta shiga cire riganta ta yar. Wurga ta gadon kawai Riyad da yi, at least ya bata haƙƙinta. Ya shiga in between legs nata yana turawa kawai. Rashida ta faɗo mai a rai. Girgiza kan shi yayi yana so ya kore tunaninta, but ya kasa. A hankali ya fara hitting nata yana tuna yadda na Rashida ke restricting movement nashi. But this pussy kam he moves freely a cikinsa. He was just remembering moment nasu, so yake ji abin da ya ji a jikin Rashida. A jikin wata, hakan ya sa ya fito ya linke Halima, kamar yadda ya ma Rashida ita ma. Ya fara hitting nata fat fat. Ashe dai ya wahalar da Rashida. Ihu Halima ta yi tana ture shi da ƙarfi har sai da ya koma baya ta ce, "Mai martaba, za ka kashe ni. Har mahaifata nake ji. Idan ina da ciki ai sai ka sa ni ɓari. You are too long. I'm feeling you inside my placenta. Wallahi na gaji, don Allah ka bar ni haɗa." Gyaɗa mata kai yayi, sai kawai ya kwanta a natse ya ce, "Play with me na kawo." Hannunta ɗaya ta saka ta fara wasa da dick ɗin. Almost 30 minutes ya ƙi kawowa. Ta ma gaji bata iya yi da kyau. Ganin ta kasa mai kamar yadda Rashida ta mai. Ta kama kan shirin nan ya sa kawai ya karɓi dick ɗin a hankali ya ce, "It is okay, sleep." Da sauri ta shige jikin shi ta ƙanƙame shi. Ko 5 minutes bata yi ba ta yi bacci. Shi kuma ya tashi ya buɗe bayi ya shiga ya sakan ma kanshi shower. Ya fito daga bayin kawai ya zo ya kwanta ya yi bacci. Yana zaune a fada kawai ya ji gaban shi na faɗuwa. Hannun shi ya ɗaga ya kalli agogon hannun shi. Ya ga ƙarfe 11:45 na safe. There is still hour plus kafin su tashi. Kasa nutsuwa yayi sai faɗo mai Rashida take a rai, which is so unusual. Sallaman mutanen fada ya fito, fadawa na bin shi a baya. Wayan shi ya shiro kawai sai ya dialing number Ammi da ke wajenta. Amma har ya gama ringing ba a ɗaga ba. Wucewa flat ɗin Ammi ya shigo falon. Ammi na magana da Munir suka gan shi. Zama yanayin shi ya sa Amma ta taho wajen ta ce, "Lafiya na ganka wani iri, ko baka da lafiya ne?" Kallon ta yayi kafin a hankali ya ce, "Ammi, I don't know why. Ina jin wani iri." A natse ta ce, "Ka yi azkar na safe?" Gyaɗa mata kai yana kai hannu ya bubbuga hand nashi da sauri Amma ta ce, "Ba ni ruwa Munir kaga." Da ɗan gudun Munir ya kawo ruwa daga dining. Karɓar ruwan Amma ta yi ta buɗe tana kallon Riyad ɗin. Still da yanda yake yi kamar zuciyarsa zai fashe ya fito. Fatiha kawai ta iya yi cikin ruwan ta kai bakin shi ta ce, "Sha." A hankali ya kai ruwan bakin shi ya ɗan kurɓa sai kuma a hankali ya ce, "Amma Rashida." Cike da damuwa Amma ta zauna kusa da shi sai kuma ta rungume shi da sauri a jikinta. Tana shafa mai a baya ta ce, "Riyad, calm down, calm down. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali Riyad ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai a lokacin ya ji nutsuwa ya shige shi. Amma ta ɗauki ɗayar wayan ta yi dialing lambar wayan da ke hannun Rashida kafin ta ce, "Tashi ku je school ɗin kai da Munir tunda you full trouble. Munir, ku je." Tashi Riyad ya yi bayan Munir. Amma ta bi su da kallo kafin ta zauna. Sai ita ma kawai ta ji ta damu ta ci gaba da kiran lambar. But still Rashida ba ta ɗagawa. Wuraren 12:30 suka kai hospital ɗin. Gaban hall da ya ijiye ta ɗazun ya yi parking daidai student na fitowa. Maimun ita ma ta fito looking so worried, ga waya a hannunta tana karawa a kunne alamun kira take. Da sauri Riyad ya buɗe ƙofa bai damu da ɗaliban da ke fitowa ba. Ya yi wajen. Ganin shi ya sa ta cire wayan daga kunnenta da sauri ta ce, "La ina yini?" Bai amsa magana bai ce, "Where is Rashida?" Da Da sauri ta ce, "Wallahi ni ma ita nake kira, na neme ta har mosque ba ta wajen. Gashi church ɗin nan da muka yi ba ta yi attending ba." Faduwa gaban shirye da ya shiga yi da sauri Munir ya ce, "But when last did you see her?" Cike da damuwa ta ce, "After 10. Bayan mun fito daga last test, mun je common room ni da ita. We spoke, she remembered Mama and went out. Ni ma na bita, na ɗauka mosque ta tafi. But ba ta mosque. Duk inda na san zan ganta ban ganta ba. I thought ta koma gida ne ma. Since ina kiranta ba ta ɗagawa." Bubbuga kan Riyad ya fara, sai kawai ya juya kamar wanda ya samu taɓin hankali ya ce, "Munir, I need to see the chief security na this hospital. I need to report my wife missing. She might be in trouble. She's a small girl, she's." Da sauri Munir ya riƙe shi ya ce, "Riyad, calm down. Don't tell me to calm down." Riyad ya daka Munir tsawa da sai da attention ya dawo kansa ya ce, "I told you she's in danger. You are asking me to calm down. Ban ga matata ba." Taruwa aka fara yi a wajen, wasu security suka fito da uniform a jikinsu har da mutane. Ana tambaya me ya faru. Munir ya sanar da su Riyad ya wuce sama direct CMD office. Duk da bai sa kayan sarki ba, normal kaftan ne a jikin shi. Direct ya shiga office ɗin CMD ya ce, "Ranka shi daɗe, barka da safiya." Muryar shi na rawa sosai ya ce, "I want to check CCTV naku, ina neman matana." CCTV room aka wuce suka shiga har da Munir da CMD na hospital ɗin da ko ina daga hall da Rashida ta fito aka fara tracing zuwa dajin da ta je. Wajejen babu kyamara, amma wani da ke binta a baya grey Riyad ya nuna security ya ce, "I think mu je inda muka ga ta yi." Riyad ya yi wajen da gudunsa ya tsugunna daidai zai ɗauki jakan nata ne ya ga jini a ƙasa, ga pen nata guda biyu da take maƙala a jikin aljihun laptop nata. Rawa hannun shi ya fara, CMD ya ce, "Call the police." Inda Riyad kawai ya duka jikin shi na shaking. Ya sa hannu ya dangalo jinin ya kalla, jikin shi na bashi jinin Rashida ne. Ya sa jikin shi ya fara rawa, idanun shi har kukkullewa suke. Da sauri Munir ya yi kanshi yana ɗago shi, idanun shi juyawa suke kawai. Hakan ya sa Munir ya yi gefe da shi yana ƙoƙarin ya ma ɗaga shi. But kawai ya sume ma. Munir a ruɗe Munir ya ce, "Help me." Da sauri aka dawo kansu. Taya shi riƙe Riyad suka yi har zuwa wajen mota. Ya sa shi a mota yana watsa mai ruwa. Ya ɗau wayan shi ya shiga kiran Ammi. Ya sanar da ita kai tsaye. Amma ta kira Muji, ringing ɗaya ya ɗaga a hankali Amma ta ce, "Something happened, Rashida is in trouble." Zumbur ya miƙe, "Me ya faru, Munir?" Faɗa mata komai Munir ya yi, da sauri ya katse wayan amma ta shiga kiran Buba shi ma. Kafin ita ma ta fita ta shiga mota sai hospital ɗin. A hankali yake buɗe idanunsa, kanshi na ɗaukar ringing. Yana kallon saman ɗakin da drip da ya gani yana shiga hannun shi. Da sauri ya tashi yana cizge ruwan hannunsa. Bai damu da jinin da hannun ke yi ba, ya wuce ƙofa da sauri. Amma ta sallame sallah ta tashi ta kama hannun shi ta ce, "Riyad, ina za ka?" Jiyowa ya ce, "Rashida, Ammi." Da sauri Amma ta ce, "Zo ka zauna ka ji." Kasa motsi yayi, jawo shi ta yi, ya biyo ta a hankali, zaunar da shi kan gado ta yi ta ce, "Riyad, ka san ƙarfe nawa yanzu?" "Ƙarfe 3 na dare. Tun ranar you are unconscious." Amma ta yi ɗan shiru ta ce, "Ka tattara hankalinka ka bani. Cause kowa ya yi aika-aikan nan ana so a ga ka dawo haka ne. Kamar wanda bai da cikakken lafiya." Still kallon Ammi yake a natse ta ce, "Da su baffanka har da 'yan uwanka ma da Buba da 'yan sanda da hospital ɗin. At large and on the case. An ɗauki number license plate ɗin don tracking, but it is fake. Duk wani investigation da za a yi an yi, babu wani lead." Rintse idanun shi da ya sosai, jikin shi ya fara rawa. Amma ta rirriƙe shi ce, "Police sun ce suna suspecting kidnappers ne. Wai sabida an ga matarka ce da kalan motocin da ke kawo ta school. But a jira within 48 hours for calls na kidnappers ɗin. Idan ba su kira ba sai a nemi next course of action." Rintse idanun shi da ƙarfi ya ce, "Ammi, I can't sit still for 48 hours. She's hurt, Ammi. I've seen her blood. Amma Rashida is in danger. How can I stay still?" Tashi zai sake yi da sauri amma ta riƙe shi ta ce, "Tsaya to ka ga na kira Buba." Da sauri ta ɗauki wayanta don ba ta so ya fita. He does not look okay. Ringing ɗaya Buba ya ɗauka cike da damuwa ta ce, "Buba, kaga ya farka ya ƙi jin magana na." Da sauri Buba ya ce, "Ba shi wayan." Karɓan wayar Riyad ya yi a natse Uba ya ce, "Riyad, idan har ayar Alƙur'ani gaskiya ce, Rashida za ta kuɓuta daga hannun duk wani mugu da yake nufinta da baƙin nufi. Ina mai tabbatar maka. Wallahi wallahi ko sun cutar da ita ba za su iya ba. Ban rintsa ba, addu'o'i nake. Abin da nake so da kai, kai ma je ka yi alwala kawo kan dadduma.
Ka gaya wa Allah buƙatunka, Rashida za ta fito. Ya damu Buba kai ya ijiye wayan ya wuce bayi. Kayan jikin shi ya cire ya kunna ma kanshi shower. Kamar zai haukace yake ji. Kamar ya yi ta ihu. Wanka ya ɗaura tawul ya alwala ya fito ganin bai ga amma a ɗakin ba. Ya saka jallabiya ya zo ya hau kan dadduma. Gently take buɗe idanunta da ke juyawa sosai. Tana jin gaban goshinta lema-lema na jini. Inda take duhu sama-sama take jin magana. Duk da bata ganin daga inda ake maganar ko inda magana ke tashi. Mom, Mom, don Allah kar a kashe ta. Kawai dai a je a wurgar da ita can wata uwar duniya. Sai kuma can ta ji maganar namiji ya ce, "Kashe wayan, Halima ba ta da hankali." Sai kuma ta ji wata muryar mace again ta ce, "What do you do with her?" Daidai nan idanunta suka ƙara limshewa. A hankali ta zare pickup ɗin da ke kanta, Waziri ya ce, "Wai ya aka yi aka sako ki ne, Hajara?" Murmushi mom ta yi ta zauna akan plastic chair da ke wajen ta ce, "Idan ba a sako ni ba, ai babana bai cika Attorney General na Najeriya ba. Ban yi any crime ba, sannan ban yi confessing anything kamar Jummai ba. Sun duba footage ɗin, ba su da wani abu to hold me for. No evidence. Law works with evidence. Abin da Jummai ta ce game da ni were baseless accusations. Ita kwa Jummai har cleaner da ta bama poison an gano ta. Cause police sun bincika every single mutum da ya shiga ɗakin matan that day. Aka ga cleaner ita ce last person and ta fito da wani bottle water a hannunta. Aka kawo ta ta yi confessing poison ne. Aka sake tracing abin back to her park inda ta fito daga motar Jummai. Ga plate number da komai. Next week za a kai su court, ni kwa 2 days ne aka bada beli na. Papi paid everything, na fito muka wuce Abuja since. I'm sure Riyadh bai sani ba. Cause he was busy da amaryarsa da uwarsa. Mom ta kwashe da dariya ta ce, "But I promise he will lose everything that is important to his life starting from this girl." Duk kallon mom suke ta ce, "I want na sa mata HIV kamar mamanta. But mai HIV nan da na sani na neme ta wai ta rasu." Ta yatsine fuska sannan ta kalle su ta ce, "The only reason yasa zan bar Riyadh saboda ku da ɗiyarku ne wallahi." A hankali Waziri ya ce, "Godiya muke, Hajara." A hankali ta ce, "Zan kashe yarinyar nan. Na kashe ammansa. Na kashe Munir. Ta yadda dole sai ya dawo da ni mamarsa na zama mahaifiyar mai martaba ɗaya tak." Ta yi murmushi ta ce, "Ku shigo." Wasu manyan gardawan maza ne guda biyu suka shigo wajen. Ta nuna musu wani lungu da suka zubar da Rashida ta ce, "Je ku duba, idan ta margaya ku ɗauke ta ku je ku zubar. Idan bata margaya ba ku ƙarasa ta." Wucewa wajen suka yi. Suka saka hannu suka ja ƙafafun Rashida da lab coat ɗinta da ya riga ya koma blood. Suka kai hannuwansu hancinta jin ba ta numfashi. Yasa suka ɗago suka kalli mom da su Waziri suka ce, "Ta mutu, Hajiya." Wani kallon hatsabibin murmushi mom ta yi ta ce, "Ku kawo tabarma ku nannaɗe ta aje a zubar." Ɗauko tabarma ɗaya ya kawo wajen ya warware suka ɗaga Rashida da hannunta ke lilo. Suka sa ta a ciki suka nannaɗe. Ɗaya ya ɗauke ta ya sa a wuya suka yi waje da ita. Mom ta kalli Waziri ta ce, "I hope I have solved problem naku." Waziri ya ce, "Kin yi, Hajara." Momi Halima ta zube a wajen ta ce, "Uwar ɗaki na, Allah dai ya ja miki tsawon kwana. Kin share mana hawayenmu, kin tsaya ma Halima. Godiya miki." Murmushi ta yi ta ce, "Ku wuce ku tafi." Wucewa suka yi. Suna fitowa wajen cikin tsakiyar daji ne da babu kowa sai mashina da suka yi fakin gaban 'yar gidan da suke ciki. Tafiya suke da sauri da sauri. Ɗaya ya riƙe ƙasan tabarma, ɗaya ya riƙe sama har suka yi wajen wani babban kogi. Tabarman suka hulla cikin ruwa. Wani kogi. Da suka tsaya suna kallon rafin. Ganin tabarma kaɗai ne ya dawo saman ruwan babu yarinya. Yasa suka juya suka wuce. Durkowa wani Bafulatani ya yi daga ɗaya daga cikin bishiyoyin da ke ta ɗayan side of the river. Ɗan tsoho ne haka, ɗaya sandarsa a hannu. Haka ma wani ɗan yaro ya durgo daga wata bishiya. Sanda ba zai wuce shekara 10 ba ya ce ba. Hannun shi tsohon ya sa da sauri ya ɗaura kan bakin yaron. Alamun kar ya yi magana. Sannan suka shiga tafiya suka gangara ƙasa wajejen rafin. Kafin baban ya bashi sandar yaron ya karɓa ya riƙe. Baban ya yi tsalle ya faɗa cikin ruwan. Kusan 2 min ya yi. Sai gashi ya fito riƙe da Rashida da ruwa ke tsiyaya daga ko'ina na jikinta. Tsohon ya jawo ta bakin rafin yana dudduba ta.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.